Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai kanka ba.
A'a, ni dai ina ta ihu ne a cikin.
Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu mu tattauna game da wata rikita-rikita wacce ta faru a jihar Kaduna, inda wata mata take ikirarin cewa wasu mutane biyu sun ɗauke ta sun da suna za su rage mata hanya ko a cikin keke napep, a wato amma kuma ƙarshe suka kai ta wani waje suka zare mata wuƙa, suka tarsasa mata wato su yi alfasha da ita, ƙarshe dai suka yi mata fyaɗe. Bayan wanda ya yi fyaɗen da ita ya yi fyaɗe, sannan mai gadi shi ma ya zo, shi ma dai gashi gashi gashi. Haka ta yi ikirari, kamar yadda su ma daga ɓangaren su suka yi ikirarin cewa ba haka ba ne ba, kuɗi suka bata akan za su bata kuɗi adadi kaza za su yi wannan alfasha. To duka ma dai sun ɗauke ta ne a cikin dare, kamar yadda mutane a comment section ke nuna takaicin su game da yadda wace irin mace ce ita a cikin dare a wannan lokacin ta fito take yawo, sannan wace irin tarbiyya ce da ita har ta iya yadda ta bi su, duk da yake ta ikirarin cewa ya zare mata wuƙa ne ya ce dole ta shiga cikin wannan mota. Sai dai kuma yanayin yadda ta faɗi maganar ba ta daidai da tambayar da shi ɗan jarida ya yi mata ba, cewa shin tirsasa mata suka yi ta shiga motar, ta ce wuƙa suka zare mata, ita kuma tana ta ihu a cikin mota. Daga dai a kamar yana tambayar ta ne game da shin a waje zare mata wukar ko a cikin motar. To amsar ta ɗan ci karo da haka, wanda hakan ya haifar da ɗan kokwanto. A taƙaice dai maganganun ɓangarori guda biyun akwai wasu alamu da suke ishara da cewa kowane ɓangare daga cikin su akwai son zuciya tare da shi, ko da ku a ce janibin matar ya fi ƙarfi, ya fi kusa da wanda aka zalunta, musamman zara wuƙa da aka ce an yi, su kansu ba su musanta hakan ba. Bari mu kalli wannan takaitaccen bidiyo mai kimanin minti 9 wanda yake cike da rikita-rikita, domin a matsayinmu na masu hankali duk wanda ya kalla ya alƙalanci da kansa.
A'a, ni dai ina ta ihu ne a cikin motan, to kuma ga hadari ba kowa, ya shiga can ciki ne sai ya shaƙe min wuya ya toshe min baki. Sai ya nuna min wuƙa ya ce wallahi in ban yadda ba zai kashe ni.
Muna cikin tafiya mun kai gab da Abuja da ta ce, "Malam, in ma wata tambaya, kana da mata?" Na ce, "Eh, ina da mata." Ta ce, "Kas na so baka da mata, da na je ɗakin ka na kwana."
To jama'a masu bibiyan mu, muna godiya da mace ɗaya da namiji biyu. Ita tana ƙorafin cewa sun yi mata fyaɗe na cewa sun nuna mata wuƙa. Shi kuma ɗayan wanda ake zargi ya yi fyaɗen yana magana yana cewa a'a, shi fa sun shirya da ita, ita ma ta fara neman shi cewa yana da aure ko bai da aure. Ya bayan ya sallame ta ya zo yana so ya biya buƙatar shi, kuma ta nuna ba za ta yarda da shi ba har ya nuna mata wuƙa. Shi kuma wannan da aka ba shi gadi yana gadin gurin sai nuna cewa shi ma yana buƙata shi ma ya yi wannan lalata. Na san za ku so ku ji yadda abin ya kasance. Bari mu fara zanta da ita yarinyar mu ji ya abin yake.
Ni ban san shi ba, ban taɓa ganin shi ba. A ranar da daddare na zo wucewa kusan zuwa dai ƙarfe 9 ne haka. Sai na gan shi ya zo wucewa, sai na ce mai keke tafiya ne, sai ce na dare.
9 na safe ko na dare?
Sai ce min eh, sai na ce mai zai kai ni bakin ruwa ne. Sai ce min to yanzu abin da za a yi zan shiga Abuja Road.
Daga ina ya ɗauke ki?
Ya ɗauke ni daga can bus stop ne nan cikin hayi ne. Na ce mai zan je bakin ruwa tafiya ne, ya ce min eh. Ya ce min to amma dan Allah baiwa Allah ina so zan je in an so saƙo ne a can saman Abuja Road. Na ce mai to shikenan ba nisa, ya ce min ba nisa. Na ce mai to shikenan za ka kai ni bakin ruwan in ka dawo ne, sai ya ce min eh. Muna cikin tafiya sai na ga yana ta gudu da keke ya tafi can saman Abuja Road, ya je yana zuwa sai ya shiga cikin wani gareji. Kekuna a na ga dai keke dai a cikin garejin da yawa, sai ya shiga can ciki, yana shiga sai ya fito ya ce min yana zuwa bari ya je ya ansu. Yana zuwa sai ya faka sai ya tafi, yana tafiya sai ya dawo, yana dawowa sai ya zo sai ya zaro min wuƙa, sai yake nuna min babban mota ya ce min in shiga. Na ce mai in na shiga me zan yi a ciki, ya ce min in shiga in ba haka ba zai kashe ni. To ko da dai muka je can 10 zuwa dai 11 ne, akwai dai hadari kuma a garin sosai lokaci.
To ke da ya shiga da ke cikin motan,
Muna ji, sai me ya faru? Me ya faru?
A'a, wuƙa ya zare min ya ce min in shiga sai na shiga.
baki ƙoƙarin yin neman taimako ba?
Ina shiga, a'a ni dai ina ta ihu ne a cikin motan, to kuma ga hadari ba kowa, ya shiga can ciki ne sai ya shaƙe min wuya ya toshe min baki. Sai ya nuna min wuƙa ya ce wallahi in ban yadda ba zai kashe ni. Na ce mai dan Allah he bashi dai haƙuri nake yi, ya ƙi haƙura, sai gurin ya cire min ɗan fat ɗina sai ya yaga min.
Sai ya yi amfani da ni. Da ya gama kuma sai yake bani haƙuri, ya ce min dan Allah in yi haƙuri, wai sha'awa ce ta kama shi. Na ce mai to shikenan, na yafe maka. Abin da ya sa na ce na yafe mai, to zai iya caka min wuƙan. Kuma ya shaƙe ni sosai, sai da murya ta ma ya dashi.
Shin a cikin mota ne miki wannan abu?
A cikin babban motar ne.
Kun dai ji yadda ta bayyana wannan abin yadda ya faru. To shi ma wanda ake zargin ya mata wannan aika-aikan na fyaɗe har ya nuna mata wuƙa, bari mu ji shi me zai faɗa.
Abin da ya faru farko tsakanina da wannan yarinya, kana ji na ranka daɗe? Na je ƙarshen kwalta wurin mama na, mun gaisa. Na duba agogo 11:30 saura, 12 saura. Na taso ce to mama zan koma gida. Ta ce to shikenan, sai Allah kai mu. Allah ya tsare, Allah ya tsare. Sai na ga haɗu da wannan yarinya ita ma a titi. Ta samu hannu. Ta ce malama keke tsaya. Sai na tsaya. Na ce ina za ki je? Ta ce Abuja Road. Na ce to ni ma Abuja Road zan ci. Muna cikin tafiya mun kai gab da Abuja Road, ta ce malam in ma wata tambaya, kana da mata? Na ce eh, ina da mata. Ta ce kas, na so baka da mata, da na je ɗakin ka na kwana. Sai ana nan nace gaskiya ina da mata. To nace me yasa ki min wannan tambaya? Ta ce ai dalilin abin da sani maka wannan tambayan, sakamakon na yi faɗa da iyayena, ina tsoron in koma gida a yi min duka. Nace to ni dai ba zan kai ki gidana ba saboda ina da mata, kai kashe min aure. Amma ki koma zan kai ki police station in aje ki. Ta ce ita ba ta je police station ba. Kuma sannan kuma nace ba ki je police station ba. Nace, ta ce dan Allah da Annabi ko wannan mai gadin da na kawo ta in taimaka mata ta kwana wurin shi da safe ta wuce. Sai na zo na roƙe shi. Da na zo na roƙe shi ya ce to ba komai, ya amince. Sai ta zo tana tambaya na ina da kuɗi. Na ce eh, gaskiya ina da kuɗi amma 2,000 ne. Sai ta ce in bata. Shine sai na bata.
A matsayin mai ka bata 2,000 nan?
A matsayin ta ce in yi amfani da ita.
To me ya faru bayan ka bata 2,000?
Kuma daga baya ta ce ba ta yadda ba. Shine sai ni mata barazana da wuka, amma ko ba yanka mata wukar ba. Da ni mata barazana da wuka shine sai ta yadda. Sai da ta yadda na gama, shi ma mai gadi ya zo cire kayan shi, ya ce lalle yana son ta tayi. Sai in ce to ni yanzu maganar gaskiya tun da shi ɗan ya gitta, bari in tambaye ta. In ta yadda to shikenan, ga ta nan ku yi magana. Sai ta hau mota, ni kuma daga nan sai na ji suna ciniki 2,000. Daga nan sai na wuce gida wurin iyalina.
To ita wukar ta mece ce? Me dalilin ɗaukan wukar ka nuna mata?
Ita wukan maganan gaskiya dama ina yawo da ita amma ba da faɗa ba. Ba na faɗa da wannan wuka sakamakon anguwanmu idan dare yayi akwai wasu 'yan ta'adda suna tare da na sha in escape sau uku. Da Allah ma sa kwana na gaban ce to bari wurin nan tunda ba wani jami'an tsaro. To gaskiya yawo hannu biyu gaskiya bai gane ni ba da a zo a illata ni dama can kaɗan Allah ya sa kwana da ya ƙare. Kuma har na taɓa kai.
Amma ka ce amma ka ce ka nuna mata wannan wuka.
Eh, na nuna mata wuka amma ko ban yanka mata ba.
To shi mai gadi me alaƙa ku da shi?
Shi mai gadi, maganan gaskiya mai gadi domin Allah, shi ya nuna min cewa a aikin da nake na dare idan na ga irin waɗannan 'yan mata 'yan iska masu ciko dare in riƙa kawo mashi.
Guda nawa ka kai mai bayan wannan?
Guda biyu.
Bayan wannan dama ka taɓa kai mai?
Ita ce ta biyu wannan.
Yawa, to dama ita waccan da ka kai mai ɗin, ita ma sai da kaɗan abin da kai.
Eh. A'a, ni waccan har ga Allah bai komai ba. Wannan dai kawai ne aikin shaidan ne ya sa ni, amma shi yayi.
Amma yana baka wani abu ne in ka kawo mai 'yan mata?
Eh, yana ban kuɗin mashin.
Amma wannan ka mata fyaɗe kenan?
A'a, wannan ba fyaɗe ba ne tunda mun shirya da ita. Ta anshi kuɗi na kuma ta nuna cewa ba za ta yadda da ni ba. Na ce to ke me yasa zaki an san mun kuɗi ko muke ce ba ki yadda ni ba.
Ya to amma me na nuna mata wuƙa?
Aminu ka cuta. Abin da ya faru. Ranar ne suka zo da yarinya. Da ya zo da yarinya shi yana kira na. Da ya kira ni kuma na ce ya me faru, shi yake ga mai ke ce ai wannan yarinya ya ganta hanya ne. Da ya ganta hanya wayan iyayenta sun kure ta sun yi mata faɗa. A gida tana neman gwamnati za ta kwana. Ta neman gwamnati ta kwana ce to me yasa baka koma da ita? Ce a ai ya ce dai kawo ta nan taimaka mata. In ya so da safe ta tafi abinta gida. Da ne kuma ce to yanzu ga moto nan ta shiga. Ta zama da safe she ta fita ta tafi abinta. Ka gane ko? She ni ko she na tafi, she na tafi. Da na tafi ana ruwan sama. Da ana ruwan sama kenan to ina ƙoƙari in je in canja kayan sa a rigan ruwa. In sa rigan ruwa. She na ganta she na gari a ɓaci. She na tambaye ta menene ya faru? Ya ce na ga mu ai wannan ne ya ɗauka wuƙa. Ita bata taɓa wannan abu ya ɗauka wuƙa kan da ya yanka ta. Har ya zo mata na ƙarfi. Sai na gwance to gaskiya wannan abu bai dace haka ba.
Ina tabbata wance ki haƙuri dan Allah nabi, amma ki nemi kuje ki kwanta. Can na tafi da na fita, da yake ka sa ko dukiyar mutane a gurin, ana ruwan sama nan ba hali kuma zauna gudan nan, hakan na tashi. Sai na fita na batta, da na batta kenan. Gari ya waye da safe, me kun da dai ɗauke ta, shi yake ɗaukar ta kuma shi ya bani da ita. Shi ne da safe na ce to yanzu ya bari nema miki mashin Keke NAPEP ki tafi gida.
Bayan ya baka ita cikin daren, me ya faru?
Eh, ya bani da ita da su ba.
Me ya faru tsakanin kai da ita, me ya faru?
Tsakanin ne ta ni da na sa na cire kana na sa rigar ruwa. Shi na fita tana ɗauka kamar na fara da ita ne wani ce a'a ba komai, kuma yarinyar kuma na ga ba iskanci take ba.
Kana nufin kai ba ka yi ba?
Saboda wallahi tallahi ban yi ba.
Ka dai cire kaya kashin ka san kuma a gabanta.
Eh, na canja kane dan fitar ruwan sama da ni a gaban ta wallahi.
To amma ya kai haka a gabanta?
Na cika. Eh oga, to ya ruwan sama da ke ni kuma na so in sa kaya kuma damuwa ne.
Yanzu dai misali kai me alaƙar ka da shi?
Ni ina kamun gadi ne. Gadi yake kama. Gaskiya.
Bayan wannan fa ya ce kai kanka akwai lokacin da ya taɓa kawo ta.
Wallahi har ga Allah, ni har ga Allah na rantse da Allah bai taɓa kama.
To waɗannan mutanen guda biyu da muka saka, kun dai ji yadda suka yi bayani. Ita yarinyar tana nuna cewa ita ce mai gaskiya, shi ma wannan yana nuna cewa neman shi ta yi. To abin da muke so tare da ku masu bibiyan mu, ku yi alƙalanci. Shin ita ce mai laifi ko shi ne mai laifi? Ba dai abu ne mai kyau ba. Abu da muke so dai iyaye a kiyaye. In dai har labarin nan ya tabbata da ya fara baya na cewa irin ta nuna cewa an kore ta gidansu ba ta tare da iyayensu, ba abu ne mai kyau. Iyaye kullum 'ya'ya ana ba mu kiwon su ne. Idan muka kula da su za mu ji daɗi sun yi abu mai kyau. Idan ba su yi abu mai kyau ba, ba za mu ji daɗi ba. Allah ya sa mu dace. Muna godiya ta yadda kuke bibiyan mu. Mun gode.
To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, duka wanda yana cikin sharrin da 'yan siyasa suka kawo mana game da kin wato zartar da hukunci akan masu laifi. Ina rantsuwa da Allah, inda a ce in aka kama masu laifi ana zartar musu da hukunci yanda ya kamata, kai ba ma daidai da addinin musulunci ba, daidai da yanda constitution din ya tanada, wallahi waɗannan ɓannonin sai sun ragu sosai da sosai. Waɗanda za su riƙa yi ne a ɓoye kuma ba a cikin kwanciyar hankali ba. Amma rashin zartar da hukunci yasa wasu abin da jama'a suke yi, sannan duk wanda ya san cewa ga wani can an kamo, iya abin da ya gani an yi hira da shi amma bai ga hukuncin da aka yanke ba, babu abin da haka zai bashi haske sama da ya ƙara aikata irin wannan laifi. Damuwar ita ce duk wanda za a kama da sunan yayi laifi irin wannan, ko da na kisan kai ne, to fa shi kansa a ransa baya jin cewa za a kawo da shi daga duniya. Iya abin da yake iya tunanuwa shine za a ɗaure shi, wanda kuma daga nan ma da shi da ƴan uwansa za su fara tunanin mecece mafita a cikin wannan laifin, ma'ana ta za a yi ya kuɓuta. To kaga kenan cin hanci da rashawa, rashin zartar da hukunci shine tushen kowace musiba a Najeriya. Fa hasbunallahu wa ni'mal wakil. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.